Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. A ci gaba da jerin shirye-shiryenmu na Asma'ullahil Husna, a yau da yardan Allah Subhanahu wa ta'ala za mu tashi a bayanin sirrin sunan Allah Al'azimu. Wannan suna na Allah Al'azim ya zo a wurare a cikin Alƙur'ani mai girma. Alal misali, wannan ayan da Allah Ta'ala yake cewa wa huwa aliyyul azim. Sunan Allah Al'azim yana da fa'idoji masu yawa, kuma kamar yadda na ke faɗa cewa wa'innan sunaye na Allah Subhanahu wa ta'ala 101, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da wa'innan sunaye. Kowane suna daga cikin wa'innan sunayen Allah akwai yadda ya fi dacewa ka ɗauka ka roƙi Allah akan wata buƙata ta musamman wanda take da alaƙa da wannan suna na Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan suna na Al'azim, daga cikin hususiyat nata shi ne idan kana neman girma, sarakuna da masu mulki da masu iko su riƙa girmama ka, in kana neman ƙwarjini, haiba kenan, in kana son mutane su riƙa shauƙinka, to ka riƙa wato zikirin wannan suna na ya azimu ƙafa 1000 da ƙwara 20 kowane rana. Fa inna lizalika fawaidul azim, wato zikirin wannan suna na ya azim ya azim ƙafa 1000 da ƙafa 1020 yana da fa'idoji masu yawan gaske. To saboda haka duk wanda yake neman ɗaukaka, yake neman soyayya, yake neman girmamawa, yake son ƙwarjini, yake son a riƙa girmama shi, to ya yawaita wato zikiri na sunan Allah ya azim a kowane rana. Wannan na daga cikin hususiyat na wannan suna na Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala, muna tawassuli da kyawawan sunayenka, ka yaye mana matsalolinmu, ka ƙara mana kariya daga kariyan da ka saba ba mu, ka wadata mu da arzikinka, ka azurta mu cikin wa'inda za su ziyarci ɗakin Allah a wannan shekara wa fi kulli amin. Allah Ta'ala ka karɓi ibadunmu. Kar a manta ku danna mana like, ku yi sharing wannan bidiyo saboda al'umma su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.